Komi muke yi da shi, komi mu sha, mu yi wanka, mu su kola, mu nemi abinci da shi.
To dabbobi ke sha da mutane, ni ma gani na sha.
Manya da yaran mu haka muke nan, haka kuma muke zirga-zirga ɗaukar ruwan ko da yaushe, ko da wani lokaci.
Ya kwana ake a rafin nan, wannan ya da hai, wannan ya dawo, in kuma ka kai ka haure, kai ma za ka iya dawowa.
Mun zo tun da safe, wasu ma nan suka kwana.
Wannan dai shine rafin Fatede wanda al'ummar ƙauyukan Jigawa, Sabon Gari, Takalmawa, Waƙi, Rigar Dutse da Bulbula waɗanda suka shafe fiye da shekaru 100 suna fama da matsananciyar wahalar ruwan sha a Kano. Daga birnin Kano za ka ɗauki hanyar zuwa Bici ka zarce har sai ka dangana da Lamba. Bayan ka ɗauki hanyar idan aka je garin Malikawa Garu, daga nan za a ɗauki hanyar zuwa waɗannan ƙauyuka. Unguwannin da yana ƙarƙashin ƙananan hukumomin Bici, Tsanyawa da Kunci waɗanda suka dogara da wannan rafi domin samun ruwan sha. A wannan waje mutane da dabbobi ke taruwa, kuma har ta kai ga ana kwana cir maza da yara, mata ma na kai tsakiyar dare, kai har ma da tsofaffi na shafe wannan lokaci domin neman ruwan sha. A wani bincike da Matashiya TV ta yi ranar Alhamis 2 ga watan Mayun shekarar 2024, tun farar safiya har talatainin dare, mun ga yadda yara ƙanana ke da fifi zuwa wannan rafi hayakan jakuna, wasu ma a ƙafa, ciki har da tsofaffi da ke laliban ruwan sha a wannan waje. Yayin da muka bibiya tsawon lokacin da suka shafe a cikin wannan yanayi, sun shaida mana cewar a haka suka taso a ciki har zuwa wannan lokaci, kuma ba su da wani wajen da ya kai wannan balle wanda ya fishi a wajen su. Mutanen ƙauyukan Waƙi na shafe fiye da awanni 3 a ƙafa, idan kuwa a bisa jaki ne za a shafe awanni 2.5 zuwa sama kafin danganawa ga rafin Fatede, yayin da sauran ƙauyukan kamar Jigawa, Bulbula da Rigar Dutse ke shafe awanni masu yawa kafin riskar wannan rafi. A wannan waje dare da rana ba a samun ɗaukewar sawu duk da tsananin zafin rana da nisa, ga kuma tarin rairayi da ko a ƙasa kake tafiya sai kayi da gaske kafin haurewa. Wasu daga cikin mutanen da muka riske su a wannan waje sun shaida mana yadda suke yin kalan ruwan sha duk da cewar gashi ga yanayinsa, amma awanni masu yawa na rayuwarsu suna shafe shi ne a wannan rafi, ko da kuwa jarka guda za ka ɗiba.
Asama'u.
Za ki kai shekara nawa?
A'a, to yanzu na san shekaru na ɗan nan.
Gwaggo, me kika zo yi nan?
Rahi. A ni tun da na zo nan garin muna nan nake ɗaukar ruwa. Komi muke yi da shi, komi mu sha, mu yi wanka, mu su kola, mu nemi abinci da shi.
To dabbobi ke sha da mutane, ni ma gani na sha.
Jarka 10 ce ga tun safe ba makaranta, ai sai da ruwa, sai an samu ruwa an yi wa yara abinci kana ji daɗin tafiya makaranta. Kako ba ruwa za a tafi ma makaranta, a ce kuma yanzu ba ma makaranta a gari. Duk nan ake kwana ma lafiya yawanci. Wannan ya da hai, wannan ya dawo. In kuma ka kai ka haure, kai ma za ka iya dawowa.
Mun zo nan tun misalin ƙarfe 9 na safe. A'a, ban ɗiba ba. Mun zo tun da safe, wasu ma nan suka kwana. Ana kwana a nan. Da ka haye wani zai iya zuwa shi kuma sadda za ka tafi wani kuma kai ma za ka iya zuwa an ka je gida ka sake dawo. Kuma yanzu haka kasuwar garinmu yau take ci, amma ba mu samu zuwa ba dalilin muna son mu zo mu samu ruwan da za mu sha.
Rafi.
Daga ina kika zo?
Daga Takalma. A'a, kawo mana ruwa.
Ɗiban ruwa.
Tun yaushe ka zo?
Tun azahar.
Ka ɗiba? Har yanzu baka ɗiba ba?
Gaskiya har yanzu ban samu ɗiban ruwan nan ba. Zan yi sanwa tun wajen azahar har na kai bayan la'asar, ruwan bai samu ba har yanzu gaskiya.
Jarka nawa zaki ɗiba?
Biyu.
Daga ina kika zo?
Daga Jigawa.
Yaron da ya zo yanzu in Allah ya taimaka ya samu ya kai ƙarfe 11 zai iya kai zuwa samun ruwa, amma in ya zo da safe aka ce da safe aka turo shi rafi, to shi da makaranta sun yi hayatin hayatin, ba ma maganar makaranta tun da bata.
Malam Gambo shine mai unguwar Jigawa, ya ce unguwannin da ke dogara da wannan rafi domin samun ruwan sha sun shafi ƙananan hukumomi uku na Kano, kuma hatta kakansa a garin Jigawa aka haife shi. Kuma a wannan waje shine dai wajen shan ruwan su da jakuna, shanu da sauran dabbobi. A cewar mai unguwa, sun yi iya ƙoƙarin su domin sanar da mahukunta halin da suke ciki, amma tsawon waɗannan shekaru ba a samu an fitar da su daga yanayin da suke ciki ba. Batun zuwan yara makaranta kuwa babu shi sam a waɗannan ƙauyuka domin ba su da wani aikin da ya zarce ɗebo ruwan sha a wannan rafi.
Gaskiya ni dai tun da Allah ya sanya aka haifi babana, babana ma nan aka haife shi, baban babana ma nan yake, a nan kuma ya tasiri da ɗiban ruwa da shan ruwa. Ka ni ma da na zo nan ɗan shekara 40 da wani abu gani a yanzu a nan wurin nake shan ruwa tun da na taso kuma tun da aka haife ni. Mun fi mutum 6,000 ma a nan wurin yanzu a takin da yanzu in aka ce maka nan da anjima ka duba ka ga yadda mutane ke tahowa. Ka gansu nan kowanne na a yanzu akwai wanda yake nan tun safe bai ga gida ba, amma da yake aiki yawa gwamnati yawa ba mu ɗai kawo kan gaba ba ko kuma aiki bai kawo kanmu ba. Yanzu ko muna fatan ga mahukunta waɗanda ya suke da ƙungiyoyi da wanda Allah ya hore mawa Inda dama muna nema a tallafa mana, a taimaka mana a ƙaramar hukumar ƙaramar Jigawan nan tamu da Bulbula da Sabon Gari, dukkanin da muke fatawan neman ruwan nan, a taimaka mana, a taimaka mana da ruwan sha. Ba mu da makaranta, muna da islamiyya, amma saboda dalilin wannan abun da dai ka gansu nan yaran yanzu. To ya za ka je baka da ruwa? Yo ina take yanzu harkar lafiya? Yanzu ka ganta nan yanzu haka, in yanzu aka ɗauko mace kafin Shuwaki sai ta mace, in dai dan a haihuwa ne, saboda nan a hanyar Shuwaki a nan ma na siba kawo mace a wannan wurin ta haihu, ina goye da ita, dole na tsaya ta haihu, na kwashe ta da jinjirin muka wuce Shuwaki aka yanke mata cibiya.
Har zuwa wannan lokaci da muke ƙoƙarin kammala wannan rahoto, mun yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren gwamnatin Kano akan wannan lamari, amma abin ya ci tura. Ko da dai a baya mun zanta da shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, wanda ya tabbatar mana da cewar yankunan ba sa daga cikin jadawalin wuraren da ake tura musu ruwan sha daga Kano. Hakan ya sa mutanen suke roƙo ga gwamnati domin ganin ta duba halin da suke ciki ta yadda za a tsame su daga matsalar ruwan sha. Haka kuma suka miƙa ƙoƙansu ga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane domin ganin an tallafi rayuwarsu ta hanyar samun musu da ruwan sha yadda za su zama cikakkun mutane 'yan jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Matashiya.